إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يتجلى لنا بكل وضوح من خلال ما تقدم من كلام ذي النورين عثمان رضي الله عنه. Amin. Yana bayyana gare mu a bayyana ƙarara ta kan abin da ya gabata na da maganar Sayyidina Usman Ibn Affan, anna alladhina tarakul imama aliyan wa nasabuhu al-adawata innama taraku bughdan lahu ala al-yawmiyat allati qaddama fi sabil irsa'i din al-islam. Waɗanda suka watsar da al'imamu Ali kamar yadda mai goranta yake cewa an watsar da shi, to waɗanda ya inganta sun watsar ɗin wanda ba ƙaga musu yayi ba. Wancan jawabi da muka karanta jiya yana tabbata mana kenan sun watsar da shi ne saboda bajintar da ya gurin kafa musulunci. Ba su watsar da shi ba don tawaya ko don gazawa, sun watsar da shi ne don cikarsa da abubuwan kirkin da ya da ba sa so. Ashe ba shi za a wa gorin watsar da shi da aka yi ba, wanda suka watsar za a yi wa gori. Walaisa lidhalika ayyu alaqa bi qillati ilmihi kama za'ama Ibn Taymiyyah fi kalamihi al-mutaqaddim. Ba su bar shi ba saboda ƙarancin iliminsa, kamar yadda shi mai riyawa ya riya a maganar da ta gabata cewa sun bar shi ne saboda ba shi da ilimi. Wala adalla ala hadhihi alhaqiqati wala asraha mimma qalahu ayatul haqqi wa alamuha Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu. Babu abu da yake nuni zuwa ga wannan haƙiƙa yake kuma bayyana ta ƙarara fiye da abin da ayar gaskiya kuma alamar sanin gaskiya shine Sayyiduna Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, abin da ya dinga faɗa yana ɗaga murya yana maimaitawa, fa innahu ja'ala yusarrihu bi hadhihi al-haqiqa yawm Siffin. Ya ɗaga muryarsa yana kururuta wannan gaskiya a ranar Siffinu, wa yarfa'u biha sautahu, yana ɗaga muryarsa da wannan haƙiƙa aliyan sama, la'alla Allah ya di bi kalamihi al-ibada ila sawa'is sabil, fatansa Ubangiji ya shiryar da bayi zuwa ga tafarkin madaidaici. Wannan magana ta alamul huda wa ayatul haqqi, Ibn Sa'ad ya rawaice ta a tabaqatu na 3 shafi 195. Dabarani ya rawaice ta a Tarihul Umam juz'i na 3 shafi na 99. Ibn al-Asir ya rawaice ta al-Kamil juz'i na 3 shafi na 187. Zahabi ya rawaice ta a cikin tarihinsa juz'i na 2 shafi na 192. Ibn Kasir ya rawaice ta a cikin tarihinsa Al-Bidaya wan Nihaya juz'i na 7 shafi na 242. Anna ayatul haqqi wa alamal huda, cewa ayar shari'a da gaskiya hinar rayatul fi'atil baghiya, Yayin da ya ga tutar tawagar azzalimai, aqsama billahi qailan, sai dinga rantsuwa da Allah yana mai cewa laqad qataltu hadhihi ar-rayata thalathan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hadhihi ar-rabi'atu mislu thalatha. Jazakallahu khairan. Ya dinga rantsuwa yana cewa wallahi na yaƙi wannan tuta, da ya ga sun ɗaga tutarsu yake nuna mutane ita, yana rantsuwa yana cewa na yaƙi ta tare da manzan Allah sau uku. Sau uku wannan tutar ana fito da ita a tare annabi yadda yau suka tare mu da ita. Kuma wannan ta hudun ba ta gaza waɗancan ukun ba, wannan yaƙin na hudun bai gaza waɗancan ukun ba da aka yi da annabi. Amma sharu'iyyarsu da girmansu da muhimmancinsu da falalarsu, ya ce wallahi ba su gaza wancan ukun ba da muka yi da annabi da su. Ma'ana haza, wannan magana abin da take nufi, annal ladhi taraku Imam al-haqi inma taraku shauqan ila dinihim al-qadim. Waɗanda suka bar wannan limami sun bar shi ne dan bege zuwa ga tsohon addininsu. Dan gashi da suka tashi fitowa ma da tutar su suka fito, wadda suka fito suka tar annabi da ita. To ashe ba dan bai da ilimi ba suka bar shi, maganar banza ce. Sun bar shi ne saboda abin da yake cikin zukatansu na cututtuka na tsohon addininsu da ba su fidda shi daga ransu ba. Wannan shi ne. Wa mimma yashhadu ala kalami Ammarin hadha, abin da yake tabbatar da wannan magana, ita magana ta shi Sayyidina Ammar tana gaskata ta Sayyidina Usman da yake cewa laifinka ka kashe musu mutum 70. Shi kuma Sayyidina Ammar radda suka fito yana cewa wallahi wannan marar bata gaza waccan ba, mun yaƙi wannan tuta da annabi sau uku. Ashe magana ɗaya ce, irin wancan yaƙin ake yanzu a rantsuwar da Ammaru yake. Kuma kar mu manta, manzo Allah ya faɗa kafin ai abin da shekara kusan 40 cewa to duk da abin ya faru, wakilinsa da zai magana da harshensa Ammaru. Kowa ya san wannan. Sai gashi yana cewa wannan tutar mun yaƙe ta sau uku. Ashe annabi ne yake faɗa. Yana cewa kuma wannan yaƙin da za mu yi mata na yau na hudun bai gaza ukun can ba. To rainin hankali ne wani ya zo ya ce ai sun yaƙe shi dan bai da wanzu wannan dan bai da ilimi suka fito su yi wannan yaƙin, saboda bai haddace hadisai ba suka fito su yi wannan yaƙi, saboda bai haddace Qur'ani ba suka fito su yi wannan yaƙi. A'a, abin da ya hana su su karɓi hadisan sannan da Qur'anin sannan da ilman sannan shi yasa suka fito su yaƙe shi. Daga abin da ke shaidar da wannan, ma fa'alau haula ilbugatu bi baqiyatin nujaba min sali ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Inda yaƙi ne na larura ba na san rai da hadafi ba, da bayan wucewar sabuban yaƙin wanda aka yaƙa ɗin ma ya tafi ga shahada, ya tafi ga rahamar Allah, sai al'amura su koma yadda suke a baya. Mutanen nan sai su manta da waccan magana, sai su buɗe sabon shafi. Amma haka aka yi a ɗorawa suka inda suka tsaya, suka ci gaba da bibiyar annujaba min salihi ashabi rasulillah, managartan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda aka san su tare da wannan imami na gaskiya. Bayan gama yaƙin kansu abu ya koma. Wannan kuma gashi irin wuraren da za a duba a ga ci gaba da bayanin bayan gama Siffinu Da abu ya kai ga a ƙarshe aka kashe imami, magana ta mutu da kashe shi, mace ijtihadi ne su ji tsoron Allah. Ta mutu da suka hau karagan mulki, magana ta tsaya iya nan da bukatarsa ta biya kan mulki? A'a, sun dora. Al'amarin da yake nuna da hadafi cikakke suke wannan abu. Da inda rigimar mulki ce ka hau an gama sai ka shagala da wani abu, an tsaya nan. Sannan ma aka buɗe sabon shafi na ci gaba da wannan yaƙi. A duba tarihul umam na ɗabari juz'i na 6 shafi na 149, alkamil na Ibn al-Asir juz'i na 3 shafi na 204, al'aghani na Abu Nu'aym juz'i na 16 shafi na 7, Murujuz Zahab na Mas'udi juz'i na 3 shafi na 30, Tarihu Dimashqa na Ibn Asakir juz'i na 5 shafi na 421 da waninsu. Wanda ya duba wannan wurare ya tafi ƙas, ra'ama fa alawa ula al-bugatu bi sahabi as-sahabi al-fadil al-jalil, ya ga yadda abu ya ci gaba daki daki, manyan sahabbai managarta salihai, irin yadda aka dinga halakar da su. A cikin lissafi akwai as-sahabi al-fadil al-jalil Hujur ibn Adi al-Kindi, shi a yaƙi aka kashe shi. Akwai wani laifi da ya aikata da ya wajabta kashe shi? As-sahabi al-fadil al-jalil Amr ibn Humq al-Khuzai, a yaƙi aka kashe shi. Ya aikata wani abu da shari'a ta halatta jininsa da shi? Mutum 13 da aka kashe tare da Hujur ibn Adi, a yaƙi aka kashe su, sun aikata wani abu da ya halatta jininsu? Wa kaifa tamma qatluhum sharru qatlatin bi marji azara, da yadda aka kashe su mafi sharrin kisa, wanda ko a yaƙi ba a yadda a irin wannan kisan ba. Duk ijtihadi ne, duk bin jini ne, wanda ake bi jinin ma an kashe shi shi kansa, wanda ake cewa shi ake bi jinin, me ya bi waɗannan su kuma abin da ya ta faruwa ya ta faruwa. Wannan ku gane duk ina ba shi amsa ne kan maganar ƙin karɓar hadisin nan, dole a tono al'amarin da yake cewa ba a karɓa hadisinsa ba. To me ja ba a karɓa ba? Dole a fito da bayanan waɗanda ba su karɓa ɗin ba, me ya hana su su karɓa? Saboda jahili ne kamar yadda ya faɗa, saboda sun ɓoye shirka a ransu sun bayyana musulunci, da haka ba abin da za su yi da hadisan da suke gunsa. Na gun annabi ma ba abin da suka yi da su, ballantana na gun imami. Amsa ce dole ta kama a fito da wannan haƙiƙoƙi kan waccan magana da ya ƙunshe, wadda gabas bayani zai daɗa zuwa sosai. Ina fatan kuna ji. Laysa li shay'in illa li annahum rafadu awamira Muawiyah fi sabbi wal an ahli baitin nubuwa. Me yasa aka kashe waɗannan? Me dalilin kashe su? An bijiran musu da sul'anci Ahlul Baiti, ahlul kisa'i, sul'anci tsakalai alqur'ani, as-saqalul akhar lil qur'ani, wanda annabi ya ce ya bar su da su da qur'ani kunnan doki, ɗaya ya fi ɗaya, ba za su rabu ba sai a gaban alhaud tafki. Ake su la'anci waɗannan suka ke. To wannan shine dalilin kashe su. Su magana sallah yake aka yi magana duk akwai kwaskwari ma abu. Na'am, a gun sallah an tsawaita haka ne, amma matsalar ta tsawaita ce ba a yi sallah ba kawai, maganganun da yake yi wanda suka ƙunshi la'ana da zagi da ɓaci ga ahlul kisa'i. Wannan shi ya jawo kashe Hujr bin Adi, shi ya jawo kashe Amru dan Humqul Khuzai da zababbin nujaba 13 tare da su.
Wannan kuma shi jawo kin karɓar riwayoyin Ahlul Bait, ba waccan magana da yi ba wanda ake neman su a kashi. Me ake magana wani karɓar riwaya? Ba su ba ma mai san su ana neman su a kashe kamar waɗannan. Wa ake magana karɓar wata riwaya? Suna ta kansu, kana maganar riwaya. Sai dai in ta cire ƙarin dudu na tatsuniyar da ake wa yara, ishiru dudu walle a cire miki ƙarin nan mu je mu gida mu yi bacci. To ita ce ake. Ita ko dudu an sa ta ne a cikin tukunya, an zuba kayan miya, an haɗa wuta tana ci ganga-ganga za a yi miya da ita. Ruwa ya fara tafasa tana ihu, uwan na soro tana mata waƙa, yi shiru a cire miki ƙarin nan mu je mu gida mu yi bacci. Ita kuma dodanniya tana ƙasa-ƙasa da murya tana amsa mata, wace duduwan ne ɗan gishiri ya kama ta, barkono ya kama ta, karan baɗaɗas gwanin daɗi. To ita ce ake cire ƙarin dudu ake. Kana cewa ba su ba da hadisi ba, mutanen da ake neman su a karɓuransu, kai kuma nan kana challenging ɗinsu da ba su ba da hadisi ba. Wani hadisin za su bayar suna ta kansu? Wannan amsa ta farko ce. A na biyu zan zo kuma in faɗa muku a hakan sun ba da hadisin, wanda suka karɓa sun karɓa, kuma duk abin da ya inganta na ilman manzo Allah a hakan ta gunsu ya fita. Amma dai yanzu mu fara ba da amsa magamiya wadda kowa zai fi ganewa. Allah ya sa ana ji. Ala ra'simul Imamu amirul mu'minin, a sahun farkon waɗanda ake wa la'anan nan maulana wa maula kulli mu'minin amirul mu'minina Ali bin Abi Talib. Fa akhazahum Ziyad bin Abihi wa ashkhasahum ila Muawiya. Aka kama a abin nan Hujur bin Adi da mutum 13, aka tafi da su Sham, aka kai su gurin Muawiya. Faja'u bihim ilaihi fa'arada alaihim na'al al-itrati at-tahira. Aka je masa da su, ya ce to idan suna son su rayu su amsa umarnin da gwamnan su ya ba su suka kibi, la'antar ƴaƴan manzo Allah, wal bara'ata minhum, su kuɓuta daga gare su, daga da'arsu, su musu tawaye, shi ko zai rabu da su. Fa abau, sai suka ƙi. Fa hafaru lahum quburan, sai suka tona kaburbura adadinsu, kowanne aka yi mai kabari. Waja'alu yaqtulunahum wahidan wahidan, suka dinga kashe su da ɗaya da ɗaya, a kashe a binne kana kallo, kai kuma yaya? Haka suka dinga haƙuri, a kashe a binne kana kallo, a kashe a binne, wahidan wahidan, hatta balagu ila Abdurrahman ibn Hassan al-Anzi wa Karim ibn al-Afif al-Khas'ami. Hasu da ka zo kan waɗannan biyu, Abdurrahman da Karim. Faƙala, sai suka ce, ib'asu bina ila amirul mu'minin, ku aika da mu gurin amirul mu'minin, shine Muawiya kenan. Fa nahnu naqulu fi hadha ar-rajuli maqalatahu, za mu faɗa abin da yake son mu faɗa din. Ba ya ce su la'ance shi ba, sun ki, ya ce su zage shi ba, sun ki, su bayyana tabarru bara'ar su. Sai suka ce to a mai da mu. Wai me jawo fitilu babu ne haka baya? Kuma ba fitilu ma gaba ɗaya nake gani, me faru? Ku koma kan inji mana, da Allah muna da inji, za ku bar mu kan wani matsala. Jama'a suka ce a mai da su, idan aka mai da su, idan aka mai da mu za mu faɗi abin da yake so.
Wa ba'asu bihim ila Muawiya. Masu jin kalmar ta yi nauyi su dinga haƙuri, haka yake a littafan da na faɗa. An fahimta? Ba da ku nake batun da saƙon yana shiga wurare, to wanda duk zai je ya haƙuri ya koma inda na ciro haka marwaita suka ruwaita, ba kalma ɗaitawa. Duk na faɗi gurare na gani, ni na fita yanzu. Rigima ta rage tsakanin mai tunziri da marwaita. Kuma wani ne wata magana da ta shafi tafsiri muke ba shi amsa. Annabi ya ce a karɓi tafsiri gagun waɗanda ya ayyana, wani ya ce jahilai ne, shine muke ba shi amsa. A iya bincikenmu ba jahilai ba ne, ga abin da ya faru, aka rufe iliminsu, aka hana al'umma haƙƙin karɓar wannan abu daga gunsu yadda annabi ya ce ga yadda aka yi. Aka tafi da su ila Mu'awiya, gun Mu'awiya, su ne su Hujur bin Adi. Shi Amr bin Humkin bayaninsa zai zo daban, shi daban aka kama shi. A wannan ɗiban ba su samu yin awon gaba da shi ba. Falamma dakhala alaihi, da suka shiga gunsa, qala lil Khas'ami ma'azratan, ashe mun tawo waɗannan biyu ma har an ji an kashe su, su Hujur ma a lokacin. Muna magana biyu da suka ce a maida su za su faɗi abin da yake so. Aka dawo da su da Khas'ami da Karim. Lamma dakhala alaihi qala lil Khas'ami, sai fara da Khas'ami Abdurrahman, ya ce ma taqulu fi Ali, me magana ka kan Ali? Kaga mai cewa ijtihadi ya kamata ji tsoron Allah. Ali bai na kabari ake wannan abin. Maganar jinin Sayyidina Usmanu ta wuce tuni, yarsa ma ta yi maganar jinin, an ce kar ta kuma maganar. An wuce wannan, ba ita ake ba. Kuma ga wannan abu da aka ci gaba. Yace masa me maganar ka kan Ali? Qala qulu fihi qawlaka, ya ce irin abin da kake faɗa nake faɗa. To kaga ai kun ga ai bai furta ba, yayi abin nan kudindini. Qala sai ya ce atabra'u minhu, kana barranta daga Ali? Abin da muke son mu ji kenan. Fasakata al-Khas'ami, Khas'ami ya shuru, bai ce i ba, bai ce a'a ba. Wa inda zalika istashfa'a fihi Ibnu ammin lahu min Muawiya. Akai sa'a akwai wani makusancinsa na jini muƙarrabi zuwa ga Muawiya, ya roki alfarma ya sa baki, ya ce a masa kyautar ransa. Fa wahabahu lahu, ya mai kyautar ran. Fa khalla sabilahu, ya ce to jika sharɗa an yasma a wayin ɗi'a, da sharaɗin kar mu kuma jin ya ɗaga kai, ya ji ya bi. In an ce zagi ya yi, in an ce la'ana ya yi, shi ne sharɗa an yasma'a wayin ɗi'a. To a nan magana Khas'ami ta ƙare. Sai Anzi. Ammal Anzi fa ƙala lahu Mu'awiya, shi ko Anzi sai Mu'awiya ce masa, ya akha Rabi'a, ƙabilarsa kenan, ya kai ɗan uwan ƙabilar Rabi'a, ma qauluka fi Ali, meye maganar ka kan Ali? Ƙala ya ce ashhadu annahu min adh-dhakirin Allah kaseeran wa min al-amina bil haqqi wal qa'imina bil qisti wal afina anin nas. Yace abin da nake faɗa kansa, na shaida na tabbatar yana cikin masu ambatan Allah ambato mai yawa, yana cikin masu umarni da gaskiya, yana cikin masu tsaye da adalci, yana cikin masu yi wa mutane afuwa. Qala Muawiya, sai Muawiya ce mai qatalta nafsaka, ka kashe kanka da kanka. Qala al-Anzi, Anzi ya ce bal iyyaka qataltu, kai dai na kashe. Wa ba asabi Muawiyatu ila Ziyadin, ya tura shi gun Ziyad bin Abihi, wa kataba ilaihi, ya rubuta masa amma ba'du, ga rubutun da ya bayar aka hada tare da Anzi, ya ce bayan haka fa inna hadha al-Anzi sharru man ba'asta, wannan Anzi Shine mafi sharrin mutum da aka turo. Kun ce ya ce ya tuba, shi yafi kowa sharri. Wannan ya zo ya mana magana da mafi sharrin magana. Fa'aqabahu uqubatan huwa fa'aqibu uqubatan huwa ahlul laha, ka masa uquba irin wadda ta dace da shi. Wa qatluhu sharra qitla, ka kashe shi mafi munin kisa. Falamma qudima bihi ala Ziyad, yayin da aka kai shi gun Ziyad ibn Abi, ba'asa bihi ila Qussinin Nadif fadafanahu hayyan. Ziyad ibn Abi ya aika da Qussunin Nadif, hauni ne da yake duk wanda aka aika da shi dama kisa kawai, shi aikinsa kisa. Ya ce to a kai shi gun Qussunin Nadif. Da aka kai shi ya ce a tona rami, aka tona rami, ya ce ku jefa shi da ransa ku binne shi. Haka an ya ƙare, da haka yi shahada. Akan me? An ce masa ya mi magana sakan Ali, ce na shaida yana cikin masu ambatan Allah ambato mai yawa, yana cikin masu umarni da gaskiya, masu tsaye da adalci, masu afuwa ga mutane. Aka binne shi da ransa. Daga baya kuma a samu wani tsagira ya zo na cewa ai ba su ba da hadisai ba. Wannan fa ba su ba ne, kawai shaida ya bayar kansu aka yi mai wannan. Wannan shaida ita kallafa masa aka binne shi da ransa. Da Ɗabari da Abu Nu'aym sun kawo kissar ma dara baina Ziyad ibn Abihi fi hadhihi al-haditha at-tarikhiyya allati akhbar anha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Bayanin abin da ya faru a wannan waƙi'a da tarihi ba zai manta da ita ba, domin sai da manzo Allah ya ba da labarin wannan abu na maganar su Hujr bin Adi a babin labari da gaibu. Ya faɗa ya ce a Marju Azara za a kashe wasu manya, kuma Allah da mala'ikun sama baki ɗaya za su yi fushi da makasansu. Wannan hadisi na Aisha ce ta ruwaitar da shi radda aka ba da labarin abin da ya faru Marju Azara. Ta ce Allah kai tsira da aminci ga manzan Allah, na rantse da Allah ya gaya mana, ya ce za a kashe wasu manya a Marju Azara'a, Allah da mala'ikun sama baki ɗaya za su yi fushi da makasansu. Jama'a ana ji. Zakaru ma dara ma'a Ziyadin wa Safi bin Fasil hina amara bihi Ziyadun faji'a bihi ilaihi. Da Ɗabari da Abu Na'im suka kawo kayar wato wasu mutane su biyu, Safiyu ɗan Fasilu, wanda Ziyadu ya sa aka zo masa da shi daga cikin waɗannan mutum 13. Faƙala lahu ya aduwallah, Ziyadu ibn Abi ya ce da Fasil ko Safiyu ɗan Fasil, ya kai magaucin Allah, ma ta ƙulu fi Abi Turab, me maganar ka kan Abu Turab? Alkunya ce da annabi ya mai, suka mai da ita cin mutunci su kuma. Ƙala Saifi, sai ya ce ma a arifu Aba Turab, in ji Saifi, ya ce ban san waye Aba Turab ba. Ƙala Ziyadu, Ziyadu ibn Abihi ya ce ma a arafaka bihi, aiko ba wanda ya san shi irinka. Amma ta'arifu Ali ibn Abi Talib, baka san Ali dan Abi Talib ba? Qala bala, ya ce na ku san Ali ibn Abi Talib. Qala fa zaka huwa, ya ce to shine Abu Turab. Ba dan bai san shi ba ne ya faɗa, saboda ya san me suke nufi da faɗar su cin mutunci. Ma qauluka fihi, tunda yanzu ka ce ka gane da wa ake waye Abu Turab, to faɗa min meye ra'ayinka a kansa. Qala Saifi, Saifi dan Fasil ya ce abdun min abidillah, abin da na sani kansa bawa ne daga bayin Allah. Sai Ziyadu ya ce idirbu atiqahu, shi bai ma ƙara da wani kirari ba, bawan Allah kawai ya ce mai, ya ce idirbu atiqahu ta yaltasiqa bil ardi, ku daki wuyansa sai ya liƙe, sai kun haɗa wuyan da ƙasa. Ya ce masa kawai bawa ne daga bayin Allah.
Ce ku dake shi sai wuyansa ya liƙe da ƙasa. Faduriba hatta ulsika bil ard, aka dake shi sai da wuyansa ya haɗu da ƙasa. Fa qala lahu ma qawluka fi Ali, ce me ra'ayinka kan Ali? Qala, ya ce wallahi da Allah nake maka rantsuwa, law sharabtani bil mawasi wal muda, da zaka jajjeme ni yadda ake wakilin shi da asake da rezoji, ma qultu illa ma sami'ta minni awwalan, bazan canja maganar da na yi ba, abin da na faɗa shi zan ta maimaita mu. In zaka kilishi da nama na, dan ce ma bawa ne shi daga bayin Allah. Kala ya ce latal anannahu aw la'adribanna unuqaka, wallahi sai ka la'ance shi ko koyo in doki in sa a sare wuyanka a gunnan. Qala idan us'ad wa tashqa, ya ce ku ai lalle arziki ya same ni, kai ko tsiya ta same ka. Qala auqiru hadidan, ya ce ku nauya shi da ƙarfi. Summa alhiquhu bi hujirin, ku riskar da shi da hujur dan adi. Kan kace kwabo sai ga kansa kan. Kansa ya cancanci a raba shi da wuyansa saboda ya ce da albawa daga bayin Allah. Ku auna wannan abin da ake ciki da tambayar wancan mai tambaya cewa wani ilimi suka bayar. Yanzu dan alibai da ilimi da ake wannan, in jin dai malamin da ya wannan magana yanzu yana tare da Allah ko? To zai ba da amsa. Wa zakara Abu Nu'aym qissat al-Hadramiyyin alladhain amarahum amara bi Imam Muawiya an yuslaba. Wannan dukkan muqarraban imami ne, wanda kuma sannan shi yana lahira zuwa rahmar Allah subhanahu a raudatul janna. Maganar jinin Sayyidina Usman ta wuce, maganar yaƙi ya wuce, ba ake ci gaba da wannan. Abu Nu'aym ya kawo kissar Hadaramiyawa guda biyu waɗanda Muawiya ya umarci an yuslaba ala babi darihima bil Kufa, a tsire su a ƙofar gidaddajin su a Kufa. Ya umarnin a tsire su. Fa fa'alu wa masalu bihima, aka tsire su a ƙwar gidaddajin su, kuma aka muzanta gawarsu, aka yi kace-kace da ita. Wannan Hadaramiyawa sun cancanci wannan kisa saboda sun ƙi karɓar la'ana da zagin imami. To mu duk da wannan muna kawo wanda a matsayin neman amsa, shin duk wannan saboda jahili ne shi ake wannan? Dama haka ilimi ya nuna, haka ijtihadi yake, haka shari'ar musuluncin take. Dan kai jahili ne ai tawa masoyanka wannan, kama mutu an kashe ka kuma da kan masoyansu ai taimaka su wannan. Daga baya zo kuma a ce mai wannan kirari radiyallahu anhu. Amru dan Humqu al-Khuzai kuwa as-sahabi al-jalil al-fadil, babban sahabi mai falala. Ibn Qutayba ya kawo a cikin al-Ma'arif na 7 shafi na 12. Ibn Abdul Barr ya kawo Isti'ab na 2 shafi na 517. Asqalani ya kawo Isaba ta 2 shafi na 526. Ibn Kasir ya kawo a Bidaya ta 8 shafi na 48. Wannan kukuna suna ga cikin mataimakan wancan azzalimin, mabiyansa ne. Asqalani mabiyinsa ne, Ibn Kasir mabiyinsa ne, Ibn Abdul Barr la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Yau yana tare da gaskiya, gobe yana tare da ƙarya. Ibn Qutayba ne kadai tsayayye a cikin su, shi yasa suka yi da shi a tarihi gaba yake da waɗannan duka, amma ba kwa jin sunansa saboda kaifi ɗaya ne, baya rawa a wajen bayani, kuma yana fitar da masalibu na Muawiya kai tsaye, da aka suka kas da shi, amma babban ne, gaba yake da waɗannan dukansu. To ga abin da suka ce, shi Amr ibn Humqin al-Khuzai fa farra ila al-Barari, da aka kai wannan mamaya Allah ya bashi sa'ar ya kubce ya gudu daji.
Fa bahasu anhu hatta asaru alai. Yau da gobe ana ta cigiya inda ko ina su ne. Kanka ce kwabo an kamo shi. Fa hazzu ra'sahu, suka yanke kansa. Hazzur ra'as shine mutum ba tare da an kashe shi ba da ransa a dora wuka a ta ja yana ji har ran har a cire kan. Kisa ne na rashin imani. Dan an sa takobi aka datse wani ma in ba ta gabansa aka yi sara ma ba zai gani ba, sai dai gan shi a kabari, ko a sa kibiya ko mashi, amma a sa wuka shine alhazzu. Kisa ne na rashin jin kai. A sa wuka a dinga gigara ta a wuyanka kana ji har kan ya cire. To haka aka yi masa. Amru ɗan Humqul Khuzai sahabin annabi ne. Akan me ce Ali tsinan ya ce ba zan iya ba. Shi na gaya muku shi kamar Sa'adu da aka ce me yasa baka ya ce ga dalili aka ƙyale, yana da wata riga ta sulken kariyar mulki abin da yake da ita na makami. Waɗannan kuna gani yadda ake da su. Shi ne jiya na koro muku irin su Abu Zar da Gifari ga yadda aka tura su Abdullahi bin Mas'ud. Shi kansa Ammarun na akwai sadda aka mai duka sai da ƙarƙarar sai kare. Amma to Amr ɗan Hanku yanke kansa aka yi da ransa. Abdurrahman al-Anzi aka binne shi da ransa. Fa amar an yab'asuhu ila zawjatihi allati kanat masjuna inda fa ulqiya fi hujriha. Da aka yanke kan sai Muawiya ce aje a kai wa matarsa hadiya kan a kurkukun da take daure. Tana kurkuku lokacin. Ya zama na sai ga hadiya babba an zo mata da ita, shine kan mijinta a hannu. Da suka zo suka wurga mata kan akan ya fada kan cinyoyinta. Yace hadiya kai ita ce hadiya. A wannan ake cewa bai ba da hadisi ba. To kaddara bai bayar ba, idan bai ba da hadisi ba ake wannan. Wa amma ta hadhihi albalaya jami'al arja'i, wannan bala'i ya game dukkan sassa. Taƙaita muku ne. Kamawa shekara ta 41 da hijira, naɗa Mugiratu ɗan Shu'uba a Kufa, da Busur ɗan Arɗata a Basara, da Ubaidu ɗan Shihabu a Rayu. Gaba ɗaya gabas ta tsakiya ta rikici, banda kisan kai ba abin da ake. Fa anzalu bi muhibbi ahli baiti alaihimus salamu min laqatil wad dabari ma ajma ala zikril muwarrikhuna. Musiba ta samu masoya ƴaƴan ma'aiki inda duk suke, aka dinga bin su ana farautar su gida-gida, wanda Ɗabari ya kawo, Abu Nu'aym ya kawo, Ibn Asir ya kawo, Mas'udi ya kawo, Hamawi ya kawo, wasu su ma sun kawo waɗannan waƙa'i'u na shekara ta 41, irin kisan da aka yi masoya imami bayan wafatinsa da shekara ɗaya. Wanda zai zama shekara ta 30 ya rasu aiko shi imami bayan wafatinsa da shekara 11 ma ne. Shekara 11 don shekara ta 41 ne. Wannan me sababinsa? Saboda jahili ne da ake wannan. Wa natijatan li hadhihi al-intihakati sha'a wa dha'a la'anul imami bi asra'a min lahazatil ayn. Wannan ta'addanci nan da nan ya haifar da natija, shine ya uwar zagin imami da la'antarsa. Gaba ɗaya wannan manyan garuruwa, Sham, Iraki da Misra, Yaman, Hijaz, gaba ɗaya suka ɗauka ba su da wurdi sai la'antar imami. Ganin wannan abubuwa ya daga faru tun ana yi karahatan amma ya zama jiki, tun ana ƙin abin.
Har ya zama wasu sun mutu, wasu sun taso, wasu ya zama musu ma ibada. A mimbari a yi, a hasumaya a yi, an gama huɗu ba a yi, an gama kiran sallah a yi, an kama ma dan bala'i kan a tada sallah sai an yi. Wartafa alal ma'azini wa fawqa al manabiri wadana bizalika ahlu sham wal iraqi wa misr wa ma wara an-nar har Samarqanda. Wa wasala al ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sihrihi wa akhihi ila minbarir rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai da wannan abu ya kai har minbarin manzon Allah. A gaban annabi ake kama sunan sayyidi al-atsini masa albarka. Mururan bil haramil makki, ta Makka kuma abin ya faru a gaban ɗakin Ka'aba. Limami in ya gama huɗu ba sai ya kama sunan Ali ya tsine mai, sannan ya sako ta da sallah. A mimbarin manzon Allah limami in ya hau ya gama huɗu ba sai ya kama sunan Ali, wanda ya ce shi ni ne, ni shi ne, daga shi yake, daga ni daga shi nake, zaginsa zagina ne, zagina zagin Allah ne, wanda din nake majibincinsa Allah majibincinsa ne. Allah ka jibinci wanda ya jibince shi, kai gaba da wanda ya gaba da shi. Na tafi na ban muku Qur'ani da Ali, dan taraktu fikum sakalin haƙiƙar magana Imam Ali ke magana. Shi ake hawa minbari a kama sunansa a tsine mar albarka, a la'ance shi. Kan Marwanu dan hakan mai ji zalla yal'anu bi mahdar al-Hasan wal Husaini, radda duk bai gasan da Husaini ba a gabansa sai ya sa an kamo su an zo da su dan su ji tsinuwar da zai wa mahaifinsu a gaban kakansu. A nan ne Hamawi ya ka a maddatu Harrana cikin Mu'jamul Buldan. Mas'udi a Murujin Zahab na 3 shafi 239. An ala Harrana hina uzila la'ana al-imami sadda al-khalifatu rashid Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ya hana la'antar imami. Mutan Harrana kam ki suka yi, imtana'u an izalati, suka ce ba za su daina ba. Wa qalu, suka ce la salata illa bi la'ani Abi Turab, ba yadda Allah zai karɓi sallah ba tsinewa baban Turab ba, ba tsinewa Allah ba, Allah ba zai karɓi ta ba. Abu ya kai wannan matsayi. Harran shine garin da aka haifi Ibn Taymiyyah. Haka za ayyuhal muslimu hajatid da'iratu ala ahli kisa'i wa majad. Haka nan wannan fitintunu da musibu suka yi bibisan doki, suka yayyaɓe, suka baibai ahlul kisa'i, waɗanda manzon Allah ya lulluɓe yana ya Ubangiji ga ahalina, ka tsarkake mun su, ka ɗaukaka mun su, ka ƙaunace su, ina son su, Allah ka so su. Haka ne abin da aka saka masa da shi a kansu. Walamta da asifatuwa ta asrul fuqaha, musibar ta tafi har bayan wucewar Banu Umayya da wannan canji da aka samu a daular Umar ibn Abdul Aziz bayan shekara 100 ana abu ɗaya, abu bai tsaya ba, sai da abu ya zo har zamanin khulafa'u, a ba khulafa'u ba, al-fuqaha wa ashabul mazahibi. A wannan lokacin ma abin bai huce ba, yana tirri. Shine Imami Malik yake faɗan mashahuriyar maganar nan tasa, ja'a waqtu sukut wa luzumul buyut. Sarkin yaƙi yake cewa la'anna man takallama yamut. Yana cewa ja'a waqtu sukut wa luzumul buyut, lokacin shiru ya zo da lazumtar gidaje, kakka fito hira kai, kakka fito kai hira da kowa, ka zauna kai da carbinka kawai. Walau aqala Ibn Taymiyata lawajada li su'alihi an adami talaqqin nasi an ahli baiti jawaban. Da Ibn Taymiyya ya mai da hankalinsa jikinsa, ai da ya samu amsar tambayar da yayi wadda muke ba shi amsa, ba buƙatar sai mun amsa mai. Fi gairi ma makanin min kutubi, kuma amsar ba ma sai mun tafi waɗancan littafin ba, a littafinsa kansa ya ba kansa amsa, sani ne mai ba. Alaysa qad zakara, shin bai faɗa ba a Minhajul Bid'a juz'i na 7 shafi na 137, ya ce inna kasiran min as-sahabati wat tabi'ina kanu yubghiduna Aliyan.
Yace mafi yawan sahabbai da tabi'ai sun kasance suna ƙin Ali, suna tsinewa Ali, suna zagin Ali, suna yaƙar Ali. Ya faɗe ta babu ɗaya ba biyu ba. Kanu yubghidunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Fa kayfa wal halu hadhihi yulfiqu hadha al-harrani anna tarka an-nas lahu sababuhu qillatu al-ilmi wa adam hifz ar-riwayat. Yanzu wanda ya faɗi wannan da kansa a littafinsa yana buƙatar wanda zai gaya masa ga dalilin rashin karɓar riwaya? Kai da kanka ka faɗa, la'antarsa suke, tsine masa suke, yaƙarsa suke, zaginsa suke, kuma kana cewa ba su karɓi riwayarsa ba dan bai da ilimi. Dan bai da ilimi ko dai dan wannan dalilan da ka ambata. Yaya wanda ake la'anta, ake tsinewa, ake yaƙa za a karɓi ilimi gunsa? Komai iliminsa. Ashe rashin karɓar ilimi gunsa bai nuna ba shi da shi ba. Ga dai abin da ya hana a karɓa, shi da kansa ya faɗa. Ko ba kwa jina? Ca nake bai ba kansa amsa ba da kansa? Duk da a nan ɗin ma dai akwai ƙarya a magana, amma dai za mu mun batta a nan a matsayin bashi amsa kafin mu dawo kuma mu warware ƙaryar. Ai da sauri. Wannan shine abin da ya kawo a juz'i na 7 shafi na 133. Da ukum an ta'allumil ilmi min hadha al-imam. Neman ilimi gun wannan imami. Wal iradi an zikir mahasini. Ku ji da kyau. Karatun da muke a tara hankali akan maganar ai ba su karɓi ilimansa ba, mutanen ku kaza ba su yi la'akari da shi ba, mutanen ku kaza ba su nemi ilimansa ba. To mu aje wannan gefe, ga wani bayani. Qad balaga ibn Taymiyyah annahu wasafa mujarrad al-hubbi lil imami wal irad an dhikr mahasin Muawiya mujiban li kauni al-insani shi'iyyan. Ga wani sabon karatu da ya zuba ya zuba ya zuba sai da ta kai shi wani ta'arifi mai ban mamakin gaske, cewa ƙaunar al'imamul a'azamu alaihi salamu, mujarradin ka ji kana ƙaunarsa kuma a daidai lokacin ba ka faɗar mahasinu na Mu'awiya, ba kana ƙin Mu'awiya ba, ka haɗa abin nan biyu, ƙaunar Ali da rashin faɗar girman Mu'awiya, to sunan ka ɗan shi'a. Kun san da ya tashi misali kan wannan magana da waye saba misali ‘yan shi'ar da hujjar abin da ya mai da su ‘yan shi'a suna tsananin ƙaunar Ali kuma ba sa faɗa falalan Mu'awiya. Da ya tashi saba misali da farko sai ambaci Hakim Abu Abdullahi, sai ya faɗi Nasa'i, sai Ibn Abdulbarr. Ga lafazin yadda ya zo a Minhajul Biɗa, juz'i na 7 shafi na 372, ga yadda yake cewa haza wannan kenan, ma annal hakimu mansubun ila tashayyu'i, tare da cewa hakimu dan shi'a ne, illa anna tashayyu'ahu wa amsalahu min ahli ilmi bil hadisi, sai dai shi'ancin hakimu da ire-irensa daga ma'abuta ilimi na hadisi kamar Nasa'i, kamar Ibn Abdulbarri wa amsalihima da ire-irensu, la yablugu ila tabdili ala Abi Bakr wa Umar, bai kai matsayin su fifita shi kan Abubakar da Umar ba. Ma'ana da Hakimu da Nasa'i da Ibn Abdulbarri kawai soyayya ce suke wa imami, ba su kai ga ɗaukaka darajarsa fiye da ta Sauran halifofin da suke gabansa ba. A gurinsu sauran halifofi gaba suke da shi. Fala yu'rafu fi ulama'il hadisi man yufaddiluhu alaihima. Yace a malaman hadisi ba a san wanda yake fifita a imami kansu ba. Bal gayatul mutashayyi'i minhum, iyakar makurashi ancin dan shi'a a cikin malaman hadisi, an yufaddilahu ala Usman. Wannan ya ƙure kenan a shi'anci, ya ce Ali ya fi Usman. Aw ya hasula minhu kalamun aw iradun an dhikri mahasin Muawiya aw mahasin man qatalahu, ko kuma ya zama mai ƙaurace wa ambatan kyawawan ɗabi'un wanda ya yaƙe shi. To shine maƙurar shi'ancin malaman hadisi, ko dai su kai ga fifita shi kan Usman, amma bisa sayyidina Abubakar da Umaru a samu wannan ba, ko kuma ya zama ne ya guji faɗar falalar Muawiya. Wannan shine maƙurar shi'ancin malaman hadisi. A wannan waje yake faɗar haka. To na ɗauko wannan don fito muku da al'amura magana shi'ancin nan ku jiya yake. Tukuna ma bari in matsa gaba. Haka za wa safal Hakim wan Nasa'i wa Ibn Abdul Barri bi annahum shi'atun la li shay'in illa li iradihim an dhikri mahasin Muawiya. Ya faɗi Hakim ya ce dan shi'a ne, ya faɗi Nasa'i ya ce dan shi'a ne, Ibn Abdul Barri ya ce dan shi'a ne. Laifinsu ƙin faɗar falalan Mu'awiya, da haka sun zama ‘yan shi'a. Jama'a, wai sayru aidan bi hadhihi alhaqiqati fi anna hubba Abi Bakr wa Umar wa tafdilahuma ala Ali laysa kafiyan liyadfa at-tashayyu anil muslimi. Ya ci gaba da fito da wannan haƙiƙa, ko kaso sayyidina Abubakar, ko kaso Sayyidina Umar, ko ka fifita su kan Ali, to fa wannan bai isa ya ije maka shi an ci ba. Hatta yu adira lisanahu bi zikri mahasin Muawiya. In kana son ka zama Ahlus sunna cikakke, sai ka kamsasa harshenka da falalan Muawiya. Me san ya ga wannan ya duba juz'i na 6 shafi na 27 Minhajul Bid'a inda yake faɗa. Wa kadhalika shi'atul ula, haka na 'yan shi'an farko, kanu yuqaddimuna alaihi Aba Bakrin wa Umar. Ɗan shi'a na farko suna fifita Abubakar da Umar kan Ali, amma fa kun ga sunan su me? Ɗan shi'a. Ya kuma mai ta shafi juz'i na 6 shafi na 77 yake cewa qala Laysu ibn Abi Sulaim, Laysu dan Abi Sulaim ya ce adraktu shi'atal ula wa ma yufaddiluna ala Abi Bakr wa Umar ahadan. Na tadda yan shi'a farko ba su fifita wani ɗaya kan Abubakar da Umar, amma sunansu mai ‘yan shi'a, tare da ba sa fifita wani ɗaya kan Abubakar da Umar, amma sunansu ne ‘yan shi'a. Ya maimaita ta a juz'i na 7 shafi na 200. Rashin fifita Sayyidi Ali kan Abubakar da Umar wannan a banza yake, muddin dai baka kamsasa harshenka da ambatan falalan Muawiya, ɗan shi'a ne kai. Wanda za mu zo kan amsa, shi ma'ana ya mai da kansa ɗan shi'a bai sani ba, don shi ma ya musa samun falalar ta Muawiyan agu biyar. Agu biyar ya je babu hadisi ɗaya da ya tabbata na annabi na falalarsa. Haka magana ta ƙare, ashe ko ka faɗa shirme kake faɗa. Waliman arada ma'rifata haqiqati ma yarmuzu ibn Taymiyyah fi ta'rif yaza. Jama'a, wata haƙiƙa ce ƙarƙashin wannan magana mai munin gaske.
A misan ya san yadda take, to ya koma cikin Hadiyus Sari yaye na Ibn Hajar al-Asqalani, muqaddimar Fathul Bari. Lal asaf muna nema masa afuwa bawan Allah nan, amma yayi sukuwa irin ta nawasibu mutuƙa. Domin in kana son ka gane me Ibn Taymiyyah yake faɗa, to bari in gaya ma gurin. Ka koma shafi na 238, ka ga ta'arifin da Ibn Hajar ya yi wa shi'anci, sai ka gano a nan za ka gano me Ibn Taymiyyah ke nufi. Ga yadda Ibn Hajar ke ta'arifi na shi'anci a gunsa, kunci a gunsu, don shi ma Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa kenan. Sai ce wa tashayyu'u, ma'anar shi'anci mahabbatu Ali, san Ali shine shi'anci. Shi yasa nake ga muku har annabi a gunsu dan shi'a ne in sun riƙa, domin san annabi gare shi ba mai iya Musa wannan. San Ali shine shi'anci. Wannan shine na farko, haza awalan. Wasaniyan kuma sai ya ce wa man qaddamahu, wanda ya gabatar da Ali ala Abi Bakr wa Umara, ya fifita shi kan Abubakar da Umar, fa huwa ghalin fi tashayyu'i, halakakke ne a cikin shi'anci. Wa yutlaqu alaihi rafidi, ba zagi ake magana ba, fifita imami kan halifofi biyu, to wanda diyona shine rafidi. Haka Ibn Hajar ya kawo a Hadis Sari, wannan shine rafidi. Wa illa idan bai fifita alkan Abubakar da Umar ba fa shi'i, wannan dan shi'a kenan. San Ali kawai kaji kana san Ali, to dan shi'a ne kai. Haka Ibn Hajar ya faɗa. An kaji har ya ba Abubakar da Umar, to rafidi, ka zama rafidi. Jama'a, a nan nace kada ajjahizatu qawla kulli khadibi. Ƙabilar Jahiza ta yanke huɗubar masu sulhu. Ƙabilar Jahiza wadda ke mu tsaya ɓata lokaci mu wuce, muna da wasu abin da yawa. Fabnu Hajarin huna qad arahana, ya hutar da mu daga abin da muke, ya rage min aiki dakar da nake ta a gane barnar da ta kunsu tare da girman su. Amma idan Allah ya so bar da bawa shi kenan. Ya hutar da ni daga wahalhalun ta'arifi da fito da jama'a cewa kalmar shi'ancin nan fa a fa fahimta sun cewa mutane imani ake da da'awarta. Yanzu shi ya faɗa ƙarara hubbu Ali huwa tashayyu. Kuma da zaka kuma nugu ya mance wannan magana ka ce me matsayin yin shi'anci, zai ce ma ɓata ne. Amma kaka tambaye shi a nan gun zai tawili, kaka tambaye shi a kusa, bari sai ya tafi wajen mujalladi na uku na huɗu, sai ka ce me hukuncin mutum ya shi'anci, zai ce bata ne. Kuma nan ya ce san Ali shi'anci ne, kaga san Ali bata ne. To da abin ya tsaya a nan da sauƙi. As-saraha raha, ya ce at-tashayyu'u ma'anahu hubbu Ali. To idan muka ɗauki wannan ta'arifin karatu zai fito babba. At-tashayyu'u hubbu Ali kenan bididda ta tamayyazul ashiya wa tasannunu bughdu Ali. Faɗa ce ba sa iya fitowa su shi an ci san Ali, ma'ana sunnanci kin Ali. Tunda ba zai wuce ya zama shi an ci san Ali, sunnanci san Ali ba zai, kuma mazhabobi ne daban-daban. Tunda ya zama shi an ci san Ali, to shi kuma sunnanci me kenan? A nan ne na fahimci dole in fita daga cikin wannan taragon. Ba kuma a nan ba da yawa da na ga irin wannan al'amura wanda yanzu abin da ya ka nake muku wannan karatun tafsiri zan shiga da na san da waɗannan matsalolin a duniyar tafsiri.
A wannan ta'arifin da zan kawo muku, kaso 5 ko 6 kai ko 7 na tafasiru haka aka gine su. Dole mu fara jan layi mu san a ina za mu tafi. Ya kamata ku fahimci me yasa nake muku wannan karatun. Sai mun shiga karatun kuma za ku ta ganin wannan abubuwan ina ta fito da su, wanda idan ba a yi wannan sharhin da yawa ba, ba dole ku dinga karɓa abin cikin lumana, zai dinga muku gingirin. Kuna jin wannan? Yanzu dai kun ji gashi karatu ya zo yau, kun sani ta'arifin shi an ci kawai kaso Ali. Kawai mace ƙauna kake Abubakar da Umar, in dai kana son Ali dan shi'a ne kai, cikakken dan suna kawai kaso Abubakar da Umar su kadai, ka kyala Ali, sunna kenan. Wannan shine madmunin magana Ibn Hajar. Shi yasa za ku ga a can ku ga an yi wancan abu na ban mamaki, an yi wancan abu, saboda ba hakika ce da ba ta fito da ita ba, sai dai idan an yi wannan gwaje-gwajen a kama mutum ta inda ba zato. Warrafdu, inda duk kuka ji sun ce arrafdu, Ibn Hajar ya hutar da mu, ya ce tafdiluhu ala Abi Bakar wa Umar. Ba wani maganar zagin su, komai ƙauna da kake musu, rafidi ne kai muddin kana ganin imami ya fi su. To me a ƙarƙashin ita kuma wannan arrafdu tafdilu Ali ala Abi Bakar wa Umar ne a ƙarƙashin ta? Bar ku ji. Wanda yake son ya san munin da yake ƙarƙashin wannan jumla, to ga wurare zan gaya masa a daren yau ya duba. Minhajul bid'an nan da gwaji ina ta nuni da shi, al'amuran da suke cikinsa, sai dai mu ce a azanallahu a jarana. A juz'i na 7 shafi na 18 yana cewa la raiba annar rafda mushtaqqun min ash-shirki wal ilhadi wan nifaq. Babu shakku annar rafda rafidanci mushtaqqun an tsago shi daga shirka da ilhadi da munafunci. Shirka da Allah, ilhadi kan gari wa Allah, nifaqi bayyana imani da ɓoye kafirci, ko bayyana musulunci da ɓoye kafirci. Walakin taratan yazharu, sai dai wani lokacin shirka tana bayyana da ilhadin da nifaƙin fihi a cikin rafdi, wa taratan yakhfa, wani lokacin suna ɓuya ba a iya gane su. To kun san me ke nufi da wannan? Wani lokacin ilhadi da shirka da take cikin rafdi, wannan rafdin nan ɗaukan sai di ali daraja ta ɗaya a sahabbai sun faɗa ƙarana gaya muku gun. Ku daina kama magana zagi, ba ita ba alamunta. Rafdi ne, mushtaqi ne shi kuma fifita sai di ali daga shirka ya yi samu asali. Ka ji ba irinsa a sahabbai, to kai mushriki ne, kai mulhidi ne, kai munafiki ne. To ga mafi haɗari, sai dai ce da shirkar da ilhadin da nifaƙar wani lokacin suna fitowa fili, wani lokacin suna ɓuya. Ba kowa zai gane mai ce ba, sai wanda yake hana ido bacci. Wani lokaci suna bayyana, an san rafidan, wani arrafidi, wani arrafidi, wani arrafidi. Wani lokacin yana ɓuya. Rafidai ne amma ba a san rafidai ba ne, ana ganin su manyan mutane. Zan kuma zo zan kawo, zan bi shi a hankali sai ya faɗi suwa yake nufin suna ɓuya a wani lokacin. Rafida ne ɓoyayyu, zan bi shi a hankali sai ya faɗi suwaye. Sai a juz'i na 7 har yau shafi na 409 sai ya ce arrafdu da sisatu zandaka wa innahu wudi'a alaiha. Arrafdu rafidanci ma'ana ɗaukan Sayyidi Ali daraja ta ɗaya al'umma annabi, ya ce sakamakon zindiƙanci ne ke haifar da wannan. Zindiƙanci shi ke haifar da mutum wannan a ransa. Ya tafi juz'i na 6 ko ku a baya a juz'i na 6 shafi na 427 sai ya ce huwa shi ma'ana rafdi fil asali min ibtida'i munafiqin zindiqin.
Wani munafiki zindiki ne kirkiri rafdi, fifita Sayyidi Ali. Munafiki zindiki ne kirkiri fifita Sayyidi Ali. Sai a juz'i na hudun kai kuma baya zaka tara a nan kuma yana cewa a shafi na 363, innal lazibta da a mazhabar rafida, wanda ya kirkiri mazhabar rafdi fifita Ali, kana zindiƙan, zindiki ne a duwal lidinin Islami wa ahlihi, maƙiyin musulunci da musulmi. Lam yakun min ahli bid'i almutaawwilina kal khawarij wal qadariyya, ba a yan bid'a yake ba irin khawariju tare da munin su da annabi ya faɗa, ko qadariyya nan wasa ne. Shi da zindiki ne, mushriki ne, mulhidi ne. Wa in kana qaular rafidati, didda dai maganar rafidawa raja ta karɓu ba da zalika bayan bayyanar rafdi ɗin ala ƙaumin, ta karɓi gun mutane waɗanda fihim imanun, muminai ne, akwai imani a cikinsu, lifarɗi jahalim, saboda tsananin jahilcinsu, amma suka karɓi rafidanci saboda tsananin jahilcinsu. Jama'a, duk wannan jimlolin karatu ne. Kun ga can a yana cewa wani mutum ne zindiki. A juz'i na 7 shafi na 9 yana cewa asalin rafdi kana min wad'i qaumin zanadiqa munafiqin, nan kuma nuna jama'a ce zindiƙai munafikai, maqsudum da'anu fil qur'ani war rusuli wa dinil islam, su suka kirkiri rafdi fifita Ali. Wani gun ya ce mutum ne guda ɗaya zindiki munafiki ya ƙirƙiri fifita Ali saboda ya rushe musulunci. San Ali yana bayawa ga rushe musulunci. To jama'a, ina son ku san waye mutum ɗayan nan. Kuma jumlar da ya jam'in duk magana da ya da wanda yake, jam'in da ya da wa yake, mufradin da wa yake. Lima'rifati kam kana al'amru Imran fi qawlihi haza, dan a san irin yadda girman al'amarin da muninsa yake. Faɗin sarajar rafdu ala qaumin fihim imanun li fard jahlihim, ga wanda yake sanya san suwaye mutanen da ya ce da imani a cikinsu amma sun zama rafida, ma'ana mulhidai, zindiƙai, munafiƙai, li fard jahlihim, saboda tsananin jahilci, jahilci ya kai su ga wannan matsayi suka zama rafida. Shine kallon Ali ya fi Abubakar da Umar, wanda wannan kuma ya mai da su munafiƙai, ya mai da su zindiƙai, ya mai da su mushrikai. Me kuma ya kai su ga wannan jahilcin su mai tsanani? To bari mu zo mu bari mu bi ku ga suwaye da jam'in da mufradin duk zan fito muku da su a cikin wannan littafi nasa. Mu duba juz'i na 4 shafi na 58 zuwa shafi na 60, ma ga abin da yake faɗa. Ya yi lissafin malaman sunna da na shi'a. Daga na shi'ar yana faɗa Musa ɗan Ja'afar. Wane ne Musa ɗan Ja'afar? Musa al-Kazim ɗan Ja'afar as-Sadiq, da Ali ɗan Musa, da Muhammadu ɗan Ali, Aliyu Riza ɗan Musa al-Kazim, da Muhammadu ɗan Ali shine Muhammadu al-Baqir ɗan Ali. Wani Ali ne? Ali Zainul Abidin ɗan Imamul Hussein. Ya faɗa ƙararce jahilai ne waɗannan. Dama kun ga a ce yana cewa akwai rafida da akwai imani cikinsu, amma jahilcinsu, jahilci ya mai da su rafida. To ƙarara ya faɗi cewa waɗannan jahilai ne. Sannan ya kawo waɗanda ya ce su ne malamai, ya ce kamar Malik, Sauri, Auza'i, Laisu, Waki'u, Yahya al-Qattan, Abdurrahman dan Mahdi da sauransu, ya ce waɗannan su ne malamai. To da ya gama wannan lissafi ya faɗi cewa waɗannan ‘ya'yan annabin jahilai ne, waɗannan kuma da ya lissafa su ne malamai, sai ya rufe da cewa wa'ata birha za ta jidu fi kulli zamanin. Ka auna wannan misali da nema na jahilan malaman ‘yan shi'a, waɗannan ‘ya'yan annabin, da malaman malamai na sunna, sai ce to duk sauran zamanai ma ka auna tsakanin, ya ce bai na shiyuhi sunna wa shiyuhi rafida, tsakanin shehunan sunna da shehunan rafida, ka samu shehunan sunna malamai ne, shehunan rafida jahilai ne. A ƙarshen me ya faɗi wannan fikirar da yake faɗar su Ja'far Sadiq, su Muhammadin Al-Baqir, su Ali Zainul Abidin, su Musa Al-Kazim, su Ali Rida, ya jero ya ce musu me? Shuyukhur rafida. To shine maganarsa da yake cewa akwai rafida da akwai imani cikin su, sai dai tsananin jahilcin su yasa suka faɗa rafdi. To da waɗannan yake su Ja'far Sadiq, su Ali Zainul Abidin, su Ali Rida, su Muhammad al-Baqir, su Ja'far Sadiq, su ne jahilan da yake magana a can ba, cewa jahilai ne da jahilcinsu ya mai da su rafdi. Shi kuma rafdin nan ya ce zandaka ce da ilhadi da shirka, kenan mulhidai ne, mushrikai, munafikai. Suwa ƴaƴan manzan Allah yake ga wani agun duniya wannan ba kamai ba ne dan ba Abubakar ko Umaru ya gaya ba. Matsala ya zama a sahabbai ya taba wannan abu, Ali Zainul Abidin ne taba, dan Al-Husaini ne, wanda bai wuce a kashe shi a soke kansa a goran mashi jikin a taka da dawaki ba. Haka abun malamai Allah kana ka bata lokacinka. In za a yi magana manya, a yi magana manya, nan wa yake tafi? Su annabi ya lulluɓe a cikin mayafi shi da su. Su ake gaya wannan kalmomi. Kare su ya zama masifa a yau. Masu taba suka zama ƴan lele a yau. To ba ta tsaya nan ba. Lima'arifati muradi bi qawlihi allazi ibtada'a, ga lokaci kuma. Lima'arifati muradihi allazi ibtada'ahu, ku ji da kyau. Faɗin sa allazi ibtada'a mazhabar rabd kana zindiqan aduwwan lil islam. Kun san da wa yake? Wanda ya kirkiri rafdin nan munafiki ne, zindiki, magaucin musulunci da musulmi. Can na fito muku da rafizan nan da ya ce masu imani jahilai, ya faɗa a wani juz'in ƙarara da sunansu, ya kuma faɗi jahilai ne, ya kuma faɗa musu shiyuhun rafiza ƙarara. In babu gun gobe a zauna a kira ni, in an duba babu a kira ni, in an ga karatun ba haka yake ba a kira ni. To mu dawo gun zindiƙin nan guda ɗaya. Yanzu mun san zindiƙai na jam'i, zindiƙai, mulhidai, munafiƙai, rafidai na jam'i, su Zainul Abidina ne. To yanzu abin da ya rage mu sani, shi wannan zindiƙin da ya assasa mazhabar waye. To dan mu san wannan sai mu koma mujalladi na 6, shafi na 319 cikin Minhajul Bid'a, ga lafazinsa. Wal khulafa thalatha, halifofin nan guda uku, Fathul amsar, sun buɗe garuruwa, sun shigar da musulunci garuruwa. Wa azharud dina, sun bayyana musulunci fi masharikil ardi wa magharibiha, a gabacin duniya da yammacin duniya. Wa lam yakun ma'ahum rafidi, amma babu rafidi a cikin su, su uku suka yi aikin su, babu barafidi. Ukun nan su suka yaɗa musulunci, babu barafidi. Duk kasan da kace halifofi uku, kowa ya san Akwai raguwar ɗaya. Sai ka ce ukun nan sun yaɗa musulunci banda barafid, bai face banda na hudun ba, halifa na hudun, sai ce banda barafid, wanda kowa ya san cikon na huɗu ne shine barafidan ko? Uku su suka yaɗa musulunci banda rafidi, cikin lam yakun ma'ahum rafidi, ba wannan barafidan a tare da su. To dan ma'ana ta da fitowa rafidi ɗin nan bai kama suna ba, sai da duk mai hankali wane ne to wannan zaka sa abu? Yace ukun nan sun yada musulunci banda ba rafidi. To amma bari mu matsa ma inda zai kama sunan waye. Sai mu tafi mujalladi na 3 shafi na 301 Minhajul Bid'a, ga yadda ya ce wa aliyun, shi Ali lam yazhar fi khilafatihi dinul islam, musulunci bai nasara bai bayyana ba a zamaninsa. Ku auno da ya ce azharu addina fi mashariqil ardi wala yakun ma'ahu rafidi, sai ya zo waye rafidin nan ce aliyun lam yazhar fi khilafati dinul islam. Wai rafidin nan da ba da shi aka ɗaukaka musulunci ba, ya ce Ali ne. Aliyun lam yazhar fi khilafatihi dinul islam. Bayan a can ya ce as-salasatu azharu dinal islam wa lam yakun ma'ahum rafidi, a juz'i na 7 shafi na 319, a juz'i na 4 shafi na 401 sai ya ce wane ne wannan rafidi? Aliyun lam yazhar fi khilafati dinal islam, shine Ali wanda musulunci bai ɗaukaka ba a zamanin hilafarsa. Bal waqa'atil fitnatu bayna ahli, fitina ce kawai ta faru tsakanin, fitina kawai haifar tsakanin musulmi. Dama kun ga a can baya ce munafiki ne ya haifar da rafidi, zindiki, mulhidi, maƙiyin Allah da musulunci da musulmi. Ina ke faɗa cewa fitina ya bayar bayyana ahlihi. Kalmar ahlihi nan kun koma can za ku ga lafazan bi lafazin har kai faɗi ta kan sifar zindiƙin da ya haifar da rafidanci. Da fatan kuna ji. Bal waqa'atil fitnatu bayna ahli wa dami afihi aduhum min al-kuffari wan nasara wal majus. Ya kuma zuwa a shafi na 485 a wannan juz'in sai ce lam yakun fi khilafati al-mu'minina ar-rahma allati kanat fi zamani Umar wa Usman. Irin rahamar da musulmi suke samu zamanin Umar da Usman, zamanin albabu ita. Bal kanu yaqtatiluna, alina hawa ya hargitsa musulunci ya zama kawai yaqtatiluna wa tala'anuna, ya juna suke da tsine wa juna. Shine abin da ya haifar. Walam yakul lahum al-kuffari sayfun, ba a taba musulmi su zara takobi kan kafirai ba a zamaninsa. Balil kuffaru qaddami'u fihim, kafirai ma sai da suka yi sha'awar yi wa musulunci kwaci. Wa akhazu minhum amwalan wa biladan, suka kwaci dukiya da garuruwa ma. Shi ba ƙara faɗaɗa da'ira ba, wasu ma garuruwan aka ƙwace wa musulunci a khilafarsa. Juz'i na 6 shafi na 605 sai ce fa inna aliyan, yana da fito da dai rafidin can da lam yakun ma'as salasati allazina fatahu bilada sharqan wa maghariban. Sai ke cewa fa inna aliyan, shi Ali qatal alal wilaya, yaƙin da duk yayi akan yayi mulki yayi. Wa qatala bizalika khalqan kaseeran, ya kashe halittu masu yawa dan yayi mulki. Walam yuhassil fi wilayatihi la qitala lil kuffari wala fataha li biladihim. Kun ga ya da fito da rafidin da lam yakun ma'ahu a khilafarsa kwata-kwata bai yaƙi kafirai ba, bai buɗe ko gari ɗaya na kafirai ba. Ya fito da waye wancan lam yakun ma'ahum rafidi? Kuna gane rafidin da yake faɗa shine zindikin da ya assasa rafidi, munafiki, mulhidi. Ya tafi juz'i na 8 shafi na 177 yana da fito da rafidin nan mulhidi zindiki. Sai ce wa aliyun, shi Ali qatala liyu da'a, yayi yaki ne dan ai mai da'a ba dan ayi Allah ba. Qatala liyatasarrafa fin nufusi wal amwal, yayi yaki dan ya sallada kansa akan rawukan al'umma da dukiyoyinsu. Kun ga lami kuma aure rafidi tana fitowa. Sai wani guri da wani iftiradi Iftiradin da duk duniya an sun haɗu ba za su kawo gun da aka yi ba. A juz'i na 8 shafi na 435 ya ce inna da'ina fi Abi Bakrin wa Umara, mai sukan Abubakar da Umar, idza qila lahu fi Ali, idan za a soki Ali aka ce mai innahu kana fil batin mu'adiyan lin nabiyyi, Ali a ƙarƙashin ransa magaucin annabi ne. Wannan kana ajizan fi wilayatil khulafa'i thalatha, ya gaza ne a zamanin mulkin halifofi uku an ifsadi millati, ya ɓata addinin annabi. Falamma zahaba akabiru sahaba wa baqiya huwa, da wannan manyan uku suka tafi, ya zama shine akan layi. Dalaba hina idan ifsada millatihi wa ilaka ummatihi, shine a lokacin kuma ya fito da burinsa da yake ransa, shine ɓata al'umma da hallaka addini. Wali haza qatala millal muslimina khalqan kasiran, dan haka ya kashe musulmi masu yawa dan nufin sai share musulunci. Wa kana muraduhu ihlakul baqina lakinnahu ajaza, burinsa kuma ya ga duk ya kashe sauran musulmi, gazawa yi aka fi ƙarfin sa a yaki, da rundunarsa ta nasara aka zai ci gaba da karkashe musulmi. Wa annahu bi sababi zalika intasaba ilaihi zanadiqa, saboda haka zindiƙai, kun ga maganar zindiki, zindiƙai suka dangantu gare shi, wal munafiquna da munafiqai. Kun ga assasahu munafiqun zindiqun mulhidun mushrik, almubghidina lirrasul, maqiyan manzon Allah, irin Qaramida da Ismailiya da Nusairiya, firaqu ne wanda ake nasabta shi. Yake cewa dan haka suka fito duk daga jikinsa. Fala tajidu aduwwan lil Islami, ba ka samun wani magauci ga musulunci illa wa huwa yasta'inu bi Ali, face yana neman agajin Sayyidi Ali kan cutar da musulunci. Isti'anatan la tumkinuhu bi zahari muwalati Abi Bakar wa Umar, neman taimakon da zai nema ta kan Ali ko Abubakar ko Umar ba zai samu wannan kafar ba, kafa a gun Ali ake samunta. Ya fito da mu'assisin zandaka da rafdi ƙarara ko bai fito da shi ba? Iftiradi ne wanda na ƙarya, waƙi'i ne a gunsa. Jama'a za mu tsaya nan domin yadda na gaya muku amsar faɗi ne da ita. Waccan magana da ya ba a karɓa gunsa ba, mutanen gun kaza ba su magana ce babba. Yanzu kun ga habi'arsa abin da take fitowa, sai di al'agunsa zindiki ne, rafidi ne, munafiki ne, mulhidi ne, maƙin musulunci ne, mushriki ne, maƙin annabi ne. Waɗannan wuraren an koma za a ga duk waɗannan maganganu a ciki. Wannan muna kan hanyar sai mun dire jawabi sannan a fito da jama'a amsar tambayar da yi kan waccan magana ta cewa ba a karɓa bagunsa. To yanzu kuna ganin ma iya akwai muna da sararin maganar shiga cikin tafsiri mu ɗauko wani maganar Saidi Ali ya ce ba mu fara tsefe wannan mushkilar mun magance ta ba, amma wannan abin waɗanda suke ba su kyauta ba. Misalati ga annabi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana falamma asafuna. Wallahi su waye masu ci a cikin wurin? Wa iz qataltum nafsan yawma tubla yawma idhin alam tara hasbunallahu wa ni'mal wakil.
وانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. اللهم بس الذين نصرتهم فانصرنا، وبس الذي حفظتهم فحفظنا، بأنك التي لا تنام، بركنك الذي لا يضام، الذي لا تغرق الرماء ولا تذروا الرياء، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Karatun tafsirin Alkur'ani mai girma kenan kuka saurara tare da maulanmu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 13 a cikin tsarin wannan tafsiri, wanda har yanzu dai malamin ana cikin shimfiɗar wannan tafsiri. An yi wannan zama ranar 8 ga watan 6 2017 miladiya. Auliya Allahi Recording Center ya ɗauko muku wannan zama. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558, ko ka neme ni akan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan sarkin ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.